Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya yi umarni da hukumar EFCC ta daƙume tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a bisa zarginsa da ake yi na ɓatan wasu manya-manyan kuɗaɗe waɗanda ba a san amfanin da aka yi da su a jihar Kano ba. Shahararren ɗan siyasar nan Magaji Rimin Gado ya ce zai ci gaba da sa ido a kan ɓarayin gwamnati waɗanda suke cin hanci da rashawa a gwamnati, musamman ma 'yan tsohuwar gwamnati ta baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarka ko shigowarki wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isowa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode. Shahararren ɗan siyasan nan Magaji Rimin Gado ya ce zai ci gaba da sa ido a kan ɓarayin gwamnati waɗanda suka fi cin hanci da rashawa a tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya yi umarni da hukumar EFCC ta daƙume tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tun bayan dai ɓatan wasu manya-manyan kuɗaɗe. Har yau har gobe ana ta tunanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya laƙume wa'annan manya-manyan kuɗaɗe. Har yanzu dai ba a san inda wa'annan manya-manyan kuɗaɗen suke ba, inda mutane suke cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi gaskiya ya bar Injiniya Abba Kabir Yusuf da biyan wa'annan manya-manyan kuɗaɗe. Shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya ce tabbas shi ba zai biya wa'annan manya-manyan kuɗaɗen ba sai an gaya mai dalilin amfanin da aka yi da su a jihar Kano in ma an yi. An ce dai wa'annan manya-manyan kuɗaɗen da suka ɓata an kawo su ne jihar domin a kawo wa jihar Kano ci gaba, domin a kawo mata tsaftataccen ruwan sha wanda ba zai ƙare ba a jihar Kano. To kuma har yanzu abin da zai ɗaure ma kai, a jihar Kano ba a ba da isasshen ruwa, don har yanzu ana nan ana ta shan wahalar ruwa a jihar Kano. Mai saurare, ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka.